Da sauran 'yan uwa mahalarta taro da manya-manyan baƙi, mai girma gwamnan jihar Bauchi tare da muƙarrabansa, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan taro mai albarka da ake gudanar da gagarumin wa'azi na ƙasa da ƙasa ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, a wannan ƙasa tamu mai albarka, Najeriya, ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Dr. Abdullahi Balalau. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara maimaita mana, ya maimaita mana. ‘Yan uwa, dangane da wazozi da suka gabata daga bakin manya-manyan malumanmu, wanda an ji ɓangarori daban-daban da ya kamata a mana matashiya a kai, tare da kuma ƙarancin lokaci, wanda da yawa daga waɗanda suka gabata lokaci ne ya yi masu ainihin halin nashi, wanda kowane da ya kama nasiha, inda za a tsaya a kanta kaɗai, to zai ɗauki tsawon lokaci bai ƙosa ba, mu ma ba mu ƙosa da saurare ba. Da fata Allah maɗaukin sarki ya sa albarka. Ni ina so in ɗan yi mana wata 'yan matashiya kaɗan akan wasu al'amurra wanda wata rana ɗaya daga cikin manyan maluma magabata, Ibrahim ibn Adhama, ya shiga garin Basra. Manya-manyan maluma suka yi mai tambayoyi. Daga cikin tambayoyin akwai tambaya guda cewa muna yawaita addu'o'i, amma muna kuma ganin ƙarancin ijaba. Akaramakallahu, ko akwai wasu shawarwari da za ka bamu dangane da wannan yanayi da muke ciki? Domin dai mun san cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawali kuma ya yi umarni, ya yi umarni kuma ya yi alƙawali na a yi addu'a a roƙe sa kuma zai karɓa. Wa qala rabbukum da
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Ubangiji ta'ala yake cewa Ubangijinku ya ce ku roƙe ni, zan karɓa muku. Allah madaukin sarki ya ce tabbas duk wa'anda suke yin girman kai akan roƙona, a nan wurin sai Allah ya ce ni ibadati, saboda addu'a ibada. Allah madaukin sarki ya ce wa'anda suke girman kai akan roƙona, wanda shine ibada, wanda ibada ne, to da sannu za su shiga cikin jahannama suna ƙasƙantattu, wulaƙantattu. Saboda ƙasƙantar da kai wurin roƙon Allah shine ɗaukaka, mutum ya shiga aljanna yana maɗaukakin kiyama ta yi. Girman kai akan roƙon Allah shine zai ja mutum ya shiga jahannama yana makaskanci in kiyama ta yi. To sai Malam Ibrahim ibn Adham yake karɓa musu, yake ba su amsa da cewa ni ina hangen akwai wasu abubuwa guda 10 da za ku kwatanta kiyaye su, da za ku samu taimako na Ubangiji ta'ala cikin gaugawa. Ya ce abu na farko, ku ɗinnan mutanen garin nan, mutanen garin Basra, gari ne wanda yake da tarihi mai ɗimbin yawa, gari ne da sahabbai suka kafa, gari ne da sunna ta shahara bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma sahabbansa. Amma yau an wayi gari a irin wannan lokaci, kun san Allah, kun san yadda ake abi dokokin Allah, kun san yadda ake a nisanci hani na Ubangiji ta'ala, amma kun san Allah, ba ku bin Allah. Ya ce ku riƙe wannan gaba guda, gaba ce mai muni akan al'umma wadda ta san Allah kuma ta kau da kai daga bin Allah. Wannan hadisi ya tabbata Hadisin Mu'adh bin Jabal ya ce wata rana yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bisa jaki. Manzon Allah yana goye da shi. Sai manzon Allah ya ce, ya Mu'adh, atadri ma haqqullahi ala al-ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah? Ko ka san meye haƙƙin Allah ga bayi, ko ka san meye haƙƙin bayi a wurin Allah? Sai Mu'adh bin Jabal ya ce, manzon Allah, Allah da manzansa su ne mafi sani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ce wa Mu'adh, to haƙƙin Allah wurin bayinsa su bauta mashi, ba za su haɗa shi da kowa ba. To su ko haƙƙin wurin Allah, in sun yi haka, Allah madaukin sarki ya sa su aljanna shi. Wannan gabar da za mu fahimta ciki shine haƙƙin Allah a wurinmu mu ji tsoron Allah, mu bi Allah, mu kiyaye dokokin Allah gwalgwadon iyawanmu, mu nisanci umarni hani na Allah gwalgwadon iyawanmu. Ya ce to kun san wannan, kun ƙibi. Ya ce abu na biyu, kun san Alƙur'ani mai girma, garin Ƙur'ani ne nan, garin da aka sha tafsirin Alƙur'ani ne daga bakin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda suka sami Ƙur'ani ɗanyensa daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma kuna da ƙarancin yin aiki da Alƙur'ani mai girma. Ya ce wannan gari naku gari ne waɗanda suke raya. Abu na uku, gari ne wanda suke raya san manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma kuma kun fara samun naƙasu akan ƙaranci na yin biyayya ga manzan Allah da bin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Gashi ko Allah yana cewa wa in tuti'uhu
وإن تطيعوه تهتدوا.
Ubangiji ta'ala yake cewa kuma in kuka bi sa, kuka bi shi, shi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, to za ku shiryu. Haka kun yi kuna da masaniya akan sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba ku yi riko da ita ba. Kun san manzan Allah, kuna san manzan Allah, amma ba ku abin sa. Kun san akwai wani abu guda: duk mutumin da yake bin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, to tabbas wannan yana son manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma ba duk mutumin da ke son manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ne yake bin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka yin da'a ga manzan Allah yana jawo soyayya ga manzan Allah. Ba lalle ba ne soyayya ga manzan Allah ta jawo yin da'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa wasu da yawa suna raya suna son manzan Allah, amma sai a gansu da ƙarancin bin manzan Allah. Amma duk masu bin manzan Allah ba a gansu da yawaituwar san manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fala wa rabbika la yu'minuna.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Haka Allah madaukin sarki ya ambata cewa ba za su taɓa zama masu imani ba har sai sun yi hukunci da abin da ya gudana tsakaninsu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A gulguje, abu na huɗu yake cewa ku ɗin nan kun san ainihin aljanna, kun yadda da aljanna gaskiya ce, amma kuna da ƙarancin yin aiki don shiga aljanna. Abu na gaba ya ce kun yadda da wuta gaskiya ce, amma kuna da ƙarancin gudun wuta, kuna da ƙarancin yin ayyuka don gudun wutar jahannama. Abu na gaba yake cewa ku ɗin nan kun yadda da ni'imar Allah, kun san ni'imomin Allah a gare ku, amma kuna cinye ni'imar Allah, ba ku miƙa godiya ga ni'imar Allah. Gashi Allah madaukin sarki yana cewa wa idh ta'adana rabbukum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Haka Allah madaukin sarki yake cewa ka ambata masu lokacin da mahaliccinka yake ambato ko yake yekuwa, wa idh ta'azzana rabbukum, cewa la in shakartum la azidannakum. Tabbas idan kuka gode wa ni'imar Allah, Allah zai ƙara muku, amma in kuka butulce wa ni'imar Allah, azabar Allah tana da tsanani gare ku, kuma tana da tsanani, kuma tsananin da baya da iyaka, gwalgwadon yadda Allah yake azabtarwa da hukuntarwa ga bayi.
Bayan wannan ya ce, ku ɗin nan karin kanku kun riga kun san cewa ainihin kun yarda da mutuwa, kuma kun yi imani da akwai mutuwa, amma ba ku yin aiki don saboda haɗuwa da Allah ranar alkiyama bayan mutuwa. Ku ɗin nan kuna zuwa kuna kai gawawwaki a makabarta, amma kuma kai wadda kuke magawawwaki a makabarta ba ta ba ne maku wa'azi da izina cewa kuma kuna nan tafi. Gashi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana nasiha ga wani daga cikin sahabbansa, yake cewa idan ka waye gari, to kada ka yi tunanin za ka yi yammaci, in kai yammaci kada ka yi tunanin za ka kai gobe. Bayan wannan nasiha ta ƙarshe, magana ta ƙarshe, yake ce masu, ku nan kun san laifuffukanku, amma kuna danna laifuffukanku, kuna faɗin laifin wasu, kuna aibanta wasu bayan kusa kuna da aibi. A taƙaice, yan uwa, wa'annan matsaloli guda 10 Ibrahimu ibn Adhama rahimahullah ya yi wa mutanen Basra ishara a kansu cewa wa'annan abubuwa idan suka riƙe su, suka waiwaya a kansu, za su samu kansu in sun gyara masu karɓa Allah maɗaukin sarki na mai karɓa masu addu'o'insu. To sai mu yi la'akari da wannan, mu duba wani hali muke ciki yanzu, wani irin yanayi muke ciki yanzu na rayuwa, wace irin damuwa ke ba mu cikinta ta ɓangarori daban-daban. In muka duba muka yi la'akari akan rayuwa da muke ciki, Allah maɗaukakin sarki ya mana wasu ni'imomin da ba ma kallon su a ni'ima, ya mana wasu alkhairai waɗanda ba ma kallon su alkhairai saboda ƙarancin godiya. Godiya kaɗai ta isa ta zama izina gare mu. Idan muka ɗauki misali da abubuwan da suka gabata, kakanninmu da iyayenmu da suka gabata baya sun yi rayuwa cikin ainihin yanayi mai ban al'ajabi. Ruwan da suke sha shine dabbobin suke sha, wannan ruwan shine awakinsu suke sha, shi suke ɗiba su wanki, shi suke ɗiba su wanka, shi suke ɗiba su sha, shi suke ɗiba su dafa abinci. Amma kuma a haka suka gode ma Allah, a haka Allah ya bar su cikin kwanciyar hankali, a haka Allah ya bar su cikin natsuwa, haka Allah ya ba su lafiya, ba su da yawan ciwace-ciwace, ba su da fitintunu da masifofi. Amma a yau an wayi gari ruwan da muke sha a leda yake, ana cewa table water, ko kuma a roba yake, ana cewa ainihin bottle water, ko Sona ko Swan ko wani abu makamancin wannan. Abinda muke sha na ruwa ba shine muke ba dabbobi suna sha ba. Ruwan da muke sanwa da shi ba shine ruwan da muke ban ruwa da shi daga dabbobi ga shuka ba. Amma a haka sai ya zama na ni'imar da Allah ya mana a wannan karnin bata zama abin godiya ba, a daidai lokacin da su kuma wa'ancan lokacin abin da muke kallo cikin wahala suka da damuwa suka gode ma Allah. Muna da ƙarancin godiya ga Allah madaukin sarki a cikin yanayin rayuwa da muke ciki. Za ka samu mutum yana da riga da wando da hula kala 5, kala 10, kala 15, yana da mashin na hawa, yana da gidan da yake da shi, yana aikin gwamnati ko yana wani kasuwanci, amma da shi ake zaunawa ana cewa ana cikin musifa, ana cikin wahala, ana cikin tashin hankali. Baya barin wanda ke cikin tashin hankali, baya barin wanda yake cikin musifa ya faɗa. Baya da nasiha, baya da kira, baya da jawo hankali da yake da shi ga wanda Allah madaukin sarki ya jarabta a wannan ya riga shi kuka. Ya koyan uwa, saboda yanayin lokaci, lokaci ba zai ba mu dama ba mu fashin baki akan gaɓoɓin da muka lissafa. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya sa albarka a ciki. Kurakurai, raunin harshe, ƙarancin ilimi, Allah ya mana afuwa akan wannan, ya ganar da mu daidai mai gyara. Allah madaukin sarki ya sa albarka a cikin wannan jiha da kuma sauran jihohinmu gaba ɗaya da ƙasanmu gaba ɗaya. Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya sauƙaƙa mana farashi. Wannan farashi da ke hauhawa, Allah ya sauƙa mana shi. Idan kuma farashin nan ba mai sauƙawa ba ne, Allah mu ka ɗaga mu mu wuce farashin. Allah ka ɗaga mu mu wuce farashin, ka yi mana arziki ya Allah, ka ba mu haƙuri a cikin rayuwa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Safiyu Alkasim Saulawa, Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi da wannan takaitacciyar nasiha mai albarka. Mai wa'azinmu na gaba, Profesa Abdullahi Sale Al-Pakistani, mufti na Majalisar Agaji ta ƙasa, darakta na High Education na ƙungiyar Izala, shugabanta a jihar Kano. Profesa, tafaddal mashkuran ma'azura, tare da Profesa Akwai Alarama Usman Abubakar Birnin Kebbi. Alarama, da muka karanta wasu ayoyi kafin Profesa ya iso.